Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko kamar kowane lokaci ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu ne yau za ku ji cewa a sanya dokar hana fita ta sa 24 a kudancin Kaduna. Haka kuma muna ɗauke da rahoton da ke cewa an yi wa ɗan majalisar Neja ruwan duwatsu a mazaɓarsa. Jiragen saman Najeriya sun kashe jagoran ISWAP. A ɓangaren labarin ƙetare, Ukraine ta sanya dokar hana fita a birnin Kiev. A ɓangaren labarin wasanni, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi Hernandez ya ce yanzu kam yana da ƙwarin gwiwar shiga tseren lashe kofin La Liga. Tukalin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki daki, sunana Nasiba Adam Idris. Gwamnatin jihar Kaduna ta sanya dokar hana fita na sa'a 24 nan take a ƙananan hukumomin ƙaura da Jama'a da ke jihar. A safiyar Litinin ce kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna Samuel Aruwan ya sanar da kafa dokar ta hana fita bisa shawarar hukumomin tsaro sakamakon hatsaniya da karya doka da oda aka samu a yankin. A cewarsa, an ba wa jami'an tsaro cikakken ikon tabbatar da bin dokar ta hana fita, kuma matakin zai taimaka wajen daidaita al'amura da kuma dawo da doka da oda tare da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Tun da farko hare-haren da aka kai a yankin Aban da ke marabar Kagoro zuwa hanyar gidan waya da ke kan iyakokin ƙananan hukumomin ƙaura da Jama'a da ke kudancin jihar Kaduna sun sa a rufe makarantu da kasuwanni, inda mazauna ke ta koma zuwa inda mutanensu suka fi yawa. Hakan baya rasa nasaba da kisan wani ɗan garin Kafanchan mai suna Ɗan Asabe da aka yi da safiyar Litinin akan hanyarsa ta shigowa Kafanchan daga Mariri, inda aka tare shi a maraban Kagoro da ke hanyar shigowa garin Kafanchan aka kashe shi. Kafin nan ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare, wasu da ba a san ko su wane ne ba suka kai hari a yankin Kagoro da ke ƙaramar hukumar ta Ƙaura. Rahotanni sun ce mai yiwuwa an kashe jagoran ƙungiyar ISWAP na yankin arewacin Afirka Sani Shuwaram. Rahotanni sun ce Shuwaram da wasu mayaƙan ƙungiyar sun rasa rayukansu ne sanadiyyar wani hari ta sama a yankin Marte na jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. Kafar yaɗa labarai ta PR Najeriya ta bayyana cewa jiragen saman Najeriya, ciki har da Super Tucano, sun yi lugudan bama-bamai a yankin da Shuwaram ya kafa sansani. Rahotanni sun ce Shuwaram ya mutu ne sakamakon harbin bindiga da ya samu a lokacin da jiragen yaƙin suka kai farmaki sansanin ISWAP da ke yankin ta Sabon Tumbus na tafkin Chadi a watan jiya. Wata majiyar tsaro ta tabbatar da kisan na Shuwaram, amma da aka tuntuɓi kakakin rundunar sojin sama Air Commodore Edward Gabkwet, ya ƙi tabbatar da mutuwar Shuwaram, amma ya ce jiragen saman tare da goyon bayan dakarun ƙasa sun kai farmaki a Tumbus da ke kusa da Kirtawulgo a ƙaramar hukumar Marte. Wasu 'yan bindiga sun kashe aƙalla mutum 20, ciki har da dagaci, a garin Ganar Kiyawa da ke gundumar Adabaka, ƙaramar hukumar Bukkuyum ta jihar Zamfara. An gano cewa an kai harin ne ranar Lahadi, kuma yankin ya sha fama da makamantan waɗannan hare-hare a baya. A baya dai 'yan bindigar sai da suka tilasta wa mutanen yankin biyan naira miliyan 2 kafin su ƙyale su su girbe amfanin gonarsu, sannan daga bisani suka sake biyan wata miliyan 2 don karɓo wasu mutum biyu da aka sace. Mazauna yankin sun ce mutanen da ke ɗauke da makamai akan babura dai sun farmake su ne lokacin da suke kan hanyar ta wucewa, inda suka sace dabbobi a wani ƙauye na daban kuma. Zuwa haɗa wannan labarin, rundunar 'yan sandan Najeriya bata tabbatar da faruwar lamarin ba. Dan majalisar jihar Neja mai wakiltar mazaɓar Magama Suleiman Musa Nasko ya sha ruwan duwatsu a hannun mutanen mazaɓarsa a ranar Asabar. Aka kai masa harin ne lokacin da ya je ziyarar jaje ga iyalan da aka kashe yayin harin ofishin 'yan sanda na garin Nasko a makon da ya gabata, inda aka kashe mutum shida. Lamarin ya faru ne lokacin da wasu fusatattun matasa suka yi masa ihun ba masu, sannan suka jefi ayarin motocinsa. Wasu majiyoyi sun shaida cewa dan majalisar ya ziyarci fada dagacin garin Auna lokacin da matasan suka fara ihun cewa daga wa'adi ɗaya ba zai ƙara ba, lamarin da ya haifar da taho mu gama tsakaninsu da magoya bayansa. Majiyar, wacce ta nemi a sake sunanta, ta ce amma dan majalisar ya tsira ba tare da an ji masa ko zane ba saboda ɗaukin da jama'an tsaro suka kai masa.
Gwamnatin jihar Zamfara ta ce kalaman jagoran 'yan bindiga Bello Turji na neman sulhu alamu ne na cewa addu'o'in al'umma na karbuwa wajen kawo ƙarshen har-haren 'yan bindiga a faɗin jihar baki ɗaya. Jihar Zamfara dai na cikin jihohin Najeriya da suke fama da hare-haren 'yan bindiga da sace mutane, sai dai ganin hirar da aka yi da jagoran 'yan bindiga Bello Turji ya sa kwamishinan tsaro na jihar DIG Mamman Ibrahim Tsafe mai ritaya shaida manema labaru cewa daman ƙofar sulhu na buɗe, sai dai kuma ba irin sulhun da aka yi ne a baya ba. Shi kuwa kwamishinan yaɗa labaru na Zamfara wannan Ibrahim Magaji Dosara, wanda ya jagoranci taron manema labaran da jami'an gwamnatin jihar Zamfara suka kira a Kaduna, bayanin kalubalen tsaron da suka gano ya yi wa manema labarai. Ya ce akwai masu dafawa 'yan bindiga baya wurin gudanar da waɗannan ayyukan, akwai kuma masu basu bayanan jama'a na sirri, haka zalika akwai waɗanda suke kai wa 'yan bindigan ababen bukatunsu kamar bindigogi, alburusai, makamai, kayan abinci da sauransu, suna kuma kai musu a cikin daji. To a ɓangaren labarin ƙetare, gwamnatin Ukraine ta ayyana dokar hana fita na tsawon kwana 3 a birnin Kiev. Magajin garin Kiev, Vitali Klitschko, shine sanar da dokar ta shafinsa na Telegram a safiyar Litinin, ya kuma bayyana cewa dokar za ta fara aiki ne daga ƙarfe 8 na dare. An kafa dokar ce sa'o'i kaɗan bayan wani ƙazamin hari da Rasha ta kai a cikin dare kan wani katafaren shagon kasuwanci na Retroville a Kiev, wanda ya sanadiyar mutuwar akalla mutum shida a safiyar Litinin. Shaidu sun ce ƙarfin abin fashewar da ya faɗa wa ginin ya girgiza birnin na Kiev, tare da yin watsi da motoci tare da lalata sauran abubuwan da suke wurin. Sojoji sun killace wurin tare da gargaɗin cewa akwai yiwuwar fashewar ragowar makaman da aka harba wa ginin ba su gada sun fashe ba. Duk da haka dai, yunkurin Rasha na shiga Kiev ya fuskanci turjiya daga dakarun Ukraine, inda aka kwashe kusan mako 2 ana musayar wuta a yankin gabas da kuma arewa maso yamma. To sai kuma ɓangaren labarin wasanni, inda mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Xavi Hernandez ya ce yanzu kam yana da ƙwarin gwiwa shiga tseren lashe kofin La Liga bayan nasarar su kan Real Madrid da ƙwallaye 4 da banza. Nasarar ta Barcelona a jiya shine ke nuna yadda ƙungiyar ta doka wasanni 12 zuwa yanzu ba tare da ayi nasarar doke ta ba, lamarin da Xavi ke cewa ta yiwu sun zo a makare ne amma su iya lashe kofin gasar. A cewar Xavi, Barcelona ta doka wasan na jiya tamkar a gidanta ta yadda ta katange ko ina fiye da Real Madrid ta kowace fuska. Ina mai cewa da sun samu dama da za su iya ƙara yawan ƙwallayen da aka kalla biyar zuwa shida cikin sauƙi. Shi ma dai ɗan wasan baya na Barcelona Gerard Pique ya yi kiranin cewa ƙungiyar tasa ta da ƙarfinta don yin gogayya da Real Madrid bayan nasarar ta jiya da ke matsayin mafi girma da ƙungiyar ta samu a wasannin baya-bayan nan. To da wannan rahoto na wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu ne yau, amma kafin mu sallama da kuka da kuma ta za ku iya bibiyar ƙayatattun shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube, dukkan su a Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman ma Bashir Musa da ya tace labaran na yau, ni Nasiba Adam Idris da na karanto yake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar Unity TV, tashar haɗin kan al'umma. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.